Duk mutumin da ka gani yana yawo da carbi, ya yi rawani, ya sa alkyabba, ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, shi sufi ne, shi ɗan faila ne, amma Shehu ya ce baka ga abu uku ba tare da shi, ƙarya yake yi. Ba ɗanmu ba ne, ɗan da'awa ne. Ka san ɗan zina idan aka yi riƙe shi a gidan masu kuɗi ma zai iya zuwa ya ce ɗan gidan ne, ko ba haka ba? To Shehu Tijjani mai arziki ne, Shehu Ibrahim mai arziki ne. Duk wanda ya taso su ba sa kyaman kowa, kowa ya zo sai su riƙe shi. To wani ba ɗansu ba ne, sai ya je ya dinga yin aiki ba irin aikin gidansu ba, sai a zo a zage su, ya ce sai ka zo ka yi bincike sai ka gane ashe ba ɗansu ba ne, an taimake shi ne, ana ba shi abinci, ana mai sutura. Saboda haka sai ya ce to duk mutumin da ka duba shi bai da abu uku ba sufi ba ne. Na farko, sanin Allah. Na biyu, bautan Allah. Na uku, gudun duniya. Ita duniya ba sai ka zama kare ba za ka ci abinci a ciki. Kwaɗayi karnukanci ne, haka su ba suke kira karnukanci. A dinga wulaƙanta ka, a tokare ka, a jefe ka, a dake ka da sanda, a jefa ma kashi kuma ka bi kana gwaguya. Wai wata rana Abu Yazid al-Bustami, Allah ya ƙara mar yadda, ya shiga wani kogon dutse. Ka san da haka ake, ko da ke da kullum ina cewa a da, amma yanzu ni a tunanina ne wannan, ba na kowa ba. Ni a yanzu ina gani yana da kyau duk wanda yake son ya samu faila da kyau ya koma gefe gaskiya. Mutane yanzu ka bar su kawai, ka dan koma gefe. Wa atazil kullal wara la tastadib aqawilan wala mira. In baka zagi wani ba, kuna haɗuwa da wani zai sa ku zagi wani. Kai baka so kai gulma, amma wani zai zo rinka sai an yi gulma dole. Kana zaune baka so ka ga aibun kowa, da ya shigo zai gaya maka aibun wani.